Assalamu alaikum ɗalibi da ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan yammaci, ya dai danganta a daidai lokacin da wannan bidiyo ya same ka. Kamar yadda kuka sani, muna darasi akan graphic design, ma'ana CorelDRAW da dai sauran abin da ya shafi ɓangaren zane-zane da rubuce-rubuce da dai sauransu. To a yau za mu fara darasi akan manhajar nan da ake kira After Effects, wanda ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Adobe Master Collection, wanda Adobe Master Collection yana ɗauke da Adobe kala-kala, tun daga Adobe Dimension, Adobe Premiere Pro, Adobe Illustrator, Adobe, ga dai sunan sun kai guda 24, wanda cikin waɗannan Adobe a cikin wannan kwalin yake ɗauke da waɗannan 'ya'ya na shi. Wanda Adobe After Effects wata manhaja ce ta musamman, misali wadda ta shahara wajen gabatar da VFX kamar sound design da dai sauransu, musamman kamar wajen tace wani babban fim, kamar idan ana so a nuna wata ƙarya, kamar a riƙe wani abu a nuna wani abu ne, ko kuma a yi intro. Kamar yanzu misali in muka ɗauka duk wasu fina-finan da kake kallo, kama daga na India, fina-finai na Amurka, na China, to ana amfani da ita wannan manhajar ta Adobe After Effects musamman wajen gudanar da wasu abubuwa na tsafi ko kuma gudanar da wasu abubuwa na sihiri. Kayan da in ce komai, kamar da kuke gani, wannan ita ce manhajar tamu ta Adobe After Effects ta buɗe kamar haka, wanda ga duk wanda zai buɗe ta sabo bayan ka saya ita wannan manhajar ta Adobe After Effects, to bayan ka gama installing nata, in dai har daban-daban ka saya, don saboda tana iya zakkuwa cikin kwali ko kuma ta zaka a ɗaya ɗaya. Idan kana so, kana iya sayan Master Collection ko a CD ko kuma ka saya a web browser, ma'ana ka saya online. To ga wanda ya yi installing nata kamar sabo, ina tunanin haka zai iya same ta kamar haka, wanda fuskar da zaka iya samu kenan: new project, sai kuma open project, sai kuma create new. Wanda a nan wajen new project ɗin nan, nan ne wanda zai baka damar in kana so ka kirkiri wani sabon project a yanzu yanzun nan. Kamar misali ga waɗanda suke so su kirkiri project, sabon aiki, waɗanda already sun yi aiki da ita, suna da asalin file ɗin da sun yi save na After Effects, to su ne za su iya amfani da wannan ne. Misali sai ya kasance ni a yanzu ina son kirkiri wani sabon project ne, to abin da zan iya yi anan shine sai in zo in taɓa nan wajen da aka sa new project. Bayan ka buɗe new project, wannan fuskan dai da ka gani ita ce za ta kawo ka. Bayan ta kawo ka huska kamar hakan nan, to abin da za ka yi anan shine sai ka zo ka dube a nan inda an sa composition. Amma kayan duka wannan, domin wannan mataki ne na waɗanda suka fara tattasa, za mu je mu ɗan yi gewaya kaɗan a cikin ita wannan na'uran. Misali, yadda za mu yi anan shine, a nan idan ka duba muna da file, a nan muna da edit, a nan muna da composition, a nan muna da layer, a nan muna da effect, a nan muna da animation, a nan muna da view, a nan muna da window, a nan muna da help. To waɗannan ɓangaren wani ɓangare ne na musamman wanda idan kana so misali ka juya ayyukan da kake yi a lokacin, kamar yadda a CorelDRAW akwai menu bar, akwai kuma title bar. To misali sai kasance za ka zo nan wajen file. Idan ka zo nan wajen file sai ka danna, iya abin da za ka iya gani sun hito ma a nan, za ka ga new ya fito, open project, browse in, close, close project, save bata fito ba kamar yadda muka yi a CorelDRAW. Save ba za ta fito ba in ba ka fara zana wani abu. Sai save as, waɗanda mun riga mun yi su a CorelDRAW, ina tunanin mutum ya san su, duk wani graphic designer kuma ya san wannan. A save as akwai save as copy, akwai save a yanda kake so da dai sauransu. Akwai kuma innocent as save, akwai import, akwai import recent as footage, sannan akwai export. Abu na gaba kuma akwai Adobe Dynamic Link, kamar idan kana so ka jona shi aikin naka da ina kake so ka jona shi ya je, kamar ka tura aikinka, kamar kana aiki a wannan ma'aikata sai kana so ka tura aikinka a cikin wata ma'aikata, ko kana so ka tura shi a cikin wata ma'aikata, a ci gaba da aikin wannan aiki a cikin ma'aikata. Ina fatan kuna ganewa. In mutum baya ganewa ya tambaya. To sai abu na gaba kuma find, shine Control F, shine kibiyar doshe idan mutum na so ya doshe kenan. To sai dai sauran waɗanda idan kuma kana so ka exit, kaman ka fita daga ɓangaren na'urar gabaki ɗaya, wanda shi ma nan wani ɗan abu ne wanda za mu zo mu yi bayani a kai ne. To misali mai koyo na san idan ya zo huskar za ta iya ta rikita shi, amma wannan ba wani abu ne na rikitarsuwa ba, domin idan ka tsaya kan lura da kyau za ka ga a wannan ɓangaren da na danna nasa file. To kai tsaye fa idan ka zo ka danna new ɗin nan, da danna new ɗin nan zai baka wannan zaɓi guda huɗu, wanda cikin wannan zaɓi guda huɗun ne fa za ka ga new project, ko kuma a'a.
Ko kuma a'a, new, ko kuma new folder, ko kuma new Adobe Photoshop file, ko kuma Cinema 4D. To misali, sai ka danna new project. Bayan ka danna new project, iya fuskan da za ta iya iske ka anan kenan. To a wannan fuska sai ya zamanto kamar duk bidiyon da za a ɗauka akwai 4K, akwai 8K, akwai 1080, sai HD kenan. To misali, sai ya zamanto ni bidiyon da nake so in yi editing a yanzu, misali a ce 1080 by 720 ne, wanda wani ma'auni ne musamman wanda ake auna nauyin quality bidiyo. Misali, idan na danna new composition, to wannan kwalin ra'ayin zai hito ya tambaye ni kamar haka. Sai shi tambaye ni yanayin shin bidiyon nan nawa, yaya girman wannan bidiyon yake, ko kuma yaya screen resolution ɗin wannan bidiyon yake. To misali, sai yanzu in ce mata wannan bidiyon nawa tana na akan 1080 by 720, misali 1080 by 720. To anan ba zai baka 720 ba saboda already lock yana nan. Sai ka cire lock ɗin, sai ka zo ka sa mishi 720. Shine kenan aspect ratio na quality ɗin bidiyon ka, 1080 by 720. Sai ka zo ka danna OK. Bayan ka danna OK kamar haka nan, iya template ɗin bidiyon ka wanda zai iske ka kamar haka nan. Da dannawa ka anan, fuskar wannan bidiyon ɗin shine display ɗin screen ɗinka wanda zai iya baka a yayin editing ɗin wannan bidiyo naka. Yanzu misali, sai ya kasance wannan bidiyon nake so in yi, zan fara da intro, wanda intro ina so ya fara nunawa. Yanzu misali, sai in zo in rubuta, akwai wani misali kamar haka, sai in ce intro bidiyo na, kamar in ce sunan intro bidiyo na, kamar for example hakan nan, misali ɗan ba ƙarya. To a rubutun nau dai, kamar da gani, zai iya zo min akan font kamar wannan wanda ake cewa Roman font. Sai ka zo ka canza Roman font ɗinka zuwa sigar da kake so. Misali, ina iya ɗauka kamar akwai Arial, akwai Lato, akwai Bold, akwai Vitamin, akwai Widen, wanda font ne wanda kake so ka yi amfani da su musamman akan aika aikanka. Idan na danna ya highlighting, sai in sa mai Arial. Bayan rubuta Arial, Arial za su fito different Arial. Sai ka zo ka danna bold, duk dai wanda ka ga dama ka danna. Misali, zan zo in yi highlighting ɗin wannan sunan rubutu na, Control A, sai in zo in bashi Arial. Bayan nasa Arial, sai ka zo ka danna Arial bold. To da danna dai Arial bold ɗinka, za ka ga rubutunka ya canza, wanda kana yin double click za ka ga wannan abun ya fita. Yanayin canza tsanwa, akwai kibiyar ɗauka, ita ce alamar doshe, ma'ana shine V, wanda kamar yadda yake Adobe Premiere Pro da kuma a kuma sauran. Sai ka zo ka ƙara buɗe shi. To da yake dai yanzu ne muka fara, masu kallon mu sauraron mu, sai in ce za mu ci gaba akan wannan manhajar ta Adobe After Effects, domin na ga ita muke da ƙaranci musamman na ganewa ga matasan mu na arewa. Wannan makarantar da koyon kyauta ne. Sannan idan kuna so, kuna iya ziyartar website ɗinmu mai suna www.malamingida.com. A wannan website za ku iya samun sababbin darussa namu waɗanda muke gabatarwa a kyauta. Za ka iya shiga cikin koyi graphic design, sannan ka koyi kuma Adobe Microsoft, ka koyi Microsoft Word, duka a kyauta. Haka zalika za mu baka certificate na ka kammala wannan shaidar karatun naka a kyauta. Sannan za mu tanadar ma kayayyaki waɗanda za ka yi wannan aiki, kama da kayan alatu, kaya na ado da kuma 'yan shawarwarin da ba a rasa ba. Kada dai ka manta, idan kana son ƙarin bayani, ka duba anan samar wannan bidiyon, za ka ga wata lamba ga ta kamar haka. Kana iya kiran wannan lambar da kake gani a sama kamar haka. Sannan kuma ba sai ka kira ba, kana iya ziyartar website na mai suna www.malamingida.com. A nan za ka iya samun aikace-aikacen waɗanda za ku koyi graphic design, Adobe Audition, kai da duk wani abu da kake so wanda danganci graphic design. Sannan kyauta ne, ba ma karɓar ko dala. Za mu haɗa ma da kayayyakin da sun ka danganci kaya waɗanda za ka iya aiki da su, waɗanda har zuwa daga matakin farko har zuwa matakin ƙarshe. Na gode.